Sai mai tambaya na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin." Ya ce, "Malam, mu ne ake kawowa karuwai anguwarmu da daddare har ma da rana a cikin wannan watan." Ya ce, "Malam, ya halasta idan an kawo su mu kuma mu zana su?"
To, abin da ya kamata, wato kamar da kullum muke faɗa, su irin waɗannan abubuwan wato daga ƙananu ne suke zama manya, ko ba zai zama alheri a gare ku ba, tunda kun san yanayin yadda al'amura suke tafiya. Duk yanda za a iya muku sharri ta wannan hanyar, wanda kuma Allah kaɗai ya san irin abubuwan da za su biyo baya. Saboda haka kar ku ɗau doka a hannunku. A wannan abubuwan wanda suke na ɓata tarbiyya, kamata ya yi ku yi ƙoƙari ku sanar da masu ruwa da tsaki ga abin da ke faruwa. Shi marar gaskiya ba yi da ƙarko a jidali, saboda ba yi da ƙarfin halin da zai fito wai a wata rigima da shi. Da sun gane ma kuna ƙalubalantar su, kowace anguwa kamata ya a ce akwai wani group na mutanen arziki, mutanen kirki, ulu baqiya, wanda Allah ta'ala ya jinjina musu a cikin suratu Hud. A samu wasu ulu baqiya, falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiya yanhauna 'anil fasadi fil ard. To irin wa'annan inda su ba a halakar da al'umma, masifa ba ta sauka a cikin anguwa. A samu wasu ulu baqiya, wani group na samari zarata masu kishin Allah da manzo, masu kishin addini. Ku haɗa kanku kuna tattaunawa, duk wani abu da kuka ga zai lalata tarbiyya a unguwa, zai zama matsala, ku ɗau mataki a kansa. Wani mataki? Ku yi report a masu ruwa da tsaki cewa ana kaza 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 kaza, ku bi abin a ilmance, kai a waye, a zamanance. Inda wani lawyer ma a unguwar wanda ya yi karatu, ku sa shi a cikin ku. Ba za mu yadda ana kawo mana karuwai ba, za mu kaza, ba za mu yadda da shi ba. Duk wanda ko ga yana wani abu na irin wannan shashanci, ku kalubalance shi, a haɗa shi da waɗanda suke masu ruwa da tsaki don a ɗau mataki. Shi da kansa ma da ya ga an fara wannan, kila zai silale, za su daina wannan kawo matan banzan, shikenan ku buƙatar ku ta biya. To wannan shine abin da ya kamata kowace anguwa a samu samari masu natsuwa, masu kishin addini, masu kishin Allah da manzo. Kuma muna jin kishin kishin cewa wannan gwamnatin da ta zarce za ta kawo hukumar Hizba. Haka lalle muke samun labaru, kuma muna fatar Allah ya tabbatar. Wannan abun farin ciki ne. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa gwamna akan wannan ƙudurin nasa na alheri. Allah ya bashi ƙwarin gwiwar kafa wannan hukuma ta Hizba. Daga nan muna masa addu'a da fatar alheri, kuma muna ƙara ƙarfafarsa da bashi shawara lalle ilalle in yayi wannan ya kafa tarihi wanda za a ci gaba da yi masa kyakkyawan ambato ko bayansa. Ya bar tarihin cewa shi ya kafa wannan hukuma ta Hizba wanda za ta ringa umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna. Kuma akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a cikin garuruwanmu wanda babu wata hukumar da za ta iya share mana hawaye in ba an samar da hukumar Hizba ba. Yanzu da za ka ga wani abu ma na shashanci ko wasu abubuwa da yawa suna faruwa, ya ka rasa ma wa za ka je ka gayawa, wa za ka je ka yi wa report. To amma akwai hukumar Hizba, kai tsaye ta za ka je ka yi wa report. Saboda haka ma mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya baka nasara, ya taimake ka. Muna maka fatar alheri, kuma muna baka shawara, lalle wannan hukuma ta Hizba da ka ƙudura aniyar zaka kafa ta, kamar yadda muka samu bayanai akan haka, lallai ya kamata ka kafa wannan hukuma. Akwai buƙatar ta ƙwarai da gaske. A kowane society musulmi ana da buƙatuwa zuwa ga wannan hukuma ta Hizba. Allah ya baka ikon kafa ta, kuma Allah ya baka nasara cikin kafa ta, kuma Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri. Lalle ko shakka babu muna fata da addu'a kan haka, kuma dukkan mu mu taru mu ta addu'a Allah ya tabbatar da haka. Na'am.
Sai mai.